Ga jerin manyan 'yan siyasa 10 mafiya ƙarfi a arewacin Najeriya. Ban tsammanin 'yan siyasan nan akwai kamar su a arewacin ƙasar baki ɗaya. A lamba na 10 muna da Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan jihar Sokoto, kana tsohon kakakin majalisa. Wannan fa gogaggen ɗan siyasa ne fiye da duk yadda kuke tunani. A lamba na 9 kuwa muna da Aliyu Magatakarda Wamakko. Haka zalika wannan bawan Allah gogaggen ɗan siyasa ne, sanata da ake ji da shi. A lamba na 8 muna da Nasiru Ahmad El Rufai, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Wannan bawan Allah fitaccen ɗan siyasa ne da ake ji da shi, ƙaramin su, haka zalika kuma babban su. A lamba na 7 kuwa muna da Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe, haka zalika shugaban ƙungiyar gwamnonin APC. Wannan bawan Allah babba ne, ana ji da shi a siyasan arewacin Najeriya sosai. Kana a lamba na 6 muna da Baba Gana Umaru Zulum, gwamnan jihar Borno, gwamnan da babu kamansa a arewacin ƙasar baki ɗaya. Wannan gwamnan ba a cewa komai. A lamba na 5 kuwa muna da Bala Muhammad, gwamnan jihar Bauchi, shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP. Wannan bawan Allah babba ne, a can sama sama yake, ana ji da shi shi ma fiye da duk yanda kake tunani a siyasan arewacin ƙasa. A lamba na 4 kuwa muna da Abdullahi Umar Ganduje. Wannan bawan Allah babba ne a siyasan Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, ana ji da shi fiye da duk yanda kake tunani. Ana a lamba na 3 muna da Rabiu Musa Kwankwaso, jagoran NNPP. Wannan bawan Allah babba ne, haka zalika yana da ƙarfi sosai a siyasan arewacin Najeriya da ƙasar baki ɗaya. A lamba na 2 kuwa muna da Alhaji Atiku Abubakar. Wannan bawan Allah babba ne a siyasar ƙasar baki ɗaya, ana ji da shi, yana can sama-sama. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa. Haka zalika wannan bawan Allah ana ji da shi sosai a ƙasar baki ɗaya, musamman arewacin Najeriya.